Daga can ne aka mun kwatancin cewa akwai makanikin Honda a nan. To kuma daga can kuma sai aka nuno min kai. Shi ne nake so don Allah za mu je ka duba min mota ta. Ta yi zafi ne sai ta ɗauke wuta.
To shikenan, ba matsala, mu je.
Dan ba ta wuta kaɗan mu ji. Ta yi kashe. To yanzu yalla bai. Mota da gaskiya ta yi. Ban san me zan bayar ɗan abin sadaka.
Ok, 750 ne ba yawa.
To ni 750 bai min yawa ba. Wallahi a tsayuwa ta a nan kafin in fahimci menene matsalar motarta, ‘'ya'yan iska suka zo da wukake suka tare ni, ɗan abin da ke aljihu suka kwaci.
Shi ne ma ka zo za ka yi mun?
Akar makallahu, ba haka nake nufi wallahi. Wallahi ba haka nake nufi. Dan an mun in ce zan maka, wallahi ba halina ba ne. Ina nufin a taƙaice ne yanzu kai mun uzuri, idan na dawo zan biya ka, saboda babu yadda za a yi in samu kuɗi yanzu.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda mutum dubu nawa muka yi irin wannan wanda su ce za su je su dawo za su kawo mana, kuma har yanzu ba su kawo mana ba.
Ya kake so a yi?
Da haka ni yanzu abin da nake so mu yi da kai, ko ka ɗauki abin da ya fi na kuɗin ka bani in ajiye, ko kuma ka bani na daidai da kuɗin, in ya so in ka je ka dawo ka kawo min sai in baka kayanka.
Na fahimce ka. Idan na baka abin da ya daidai kuɗinka, hankalinka zai kwanta?
Sosai ma kuwa. Na ce wurin nan da ya kai a gurin da ka zo ka same ni ka ɗauko da ni.
Eh. A'a, je ka kawai, ba matsala.
Wani Karima idan ya duk ya shiga. Yariya ne ya gaji da zaman nan ko? Ya kamata shi a saka zobe, kowa ma yana so ya kai gida ko ya Ya kwam.
Salamu alaikum. Aliko yanzu zai zo. Ya biya gidan Haladu ne ya karɓo wa sabuwa barkatai shi, na manta.
To ai ya kamata kwashe ya zo an hanzarta, yarinya nan ya daɗe a kan firmina a zaune.
A in je in kira shi.
A kai zaman ka Karime. Bari mu dako dai mu jira ko?
Takardun ku ga su sun zo hannuna, kuma kowa zan buɗe ya gane shi. To a usual kamar da aka soma, na soma da PRO. Waye zaba?
Kabiru Abbas.
Eh?
Kabiru Abbas.
Kabir Abbas. Woman leader wata zaba? Dr. Tyler. Sakatare. Gashi. Dr. Tyler. Oh. To, buɗe wajen mu kuma. Kamar yadda muka sa sakatare ya gaya wa kowa da kowa akan minti 10 ya hau gurin. Yanzu za mu buɗe gurin. Ni dai ga nan kun gani ko? A Accountant ga nashi na gani. Kun ga nasa? Accountant Isa Musa. Haka ne? Haka ne? Accountant Isa Musa. Ga treasurer shi ma ya turo nasa. Treasurer ya saka Kabiru Abbas. Haka ne? Kabiru Abbas. Sai welfare ya zaɓi Dr. Tahir. Haka ne? Sai auditor ya zaɓi Isa Musa. Haka ne? Sai youth leader ya zaɓi Kabiru Abbas. Haka ne? Kabiru Abbas. Mun yi compiling ɗin waɗannan wanda suka nashi. Bari ga karanta muku su. Na farko, sakatare akwai Dr. Tahir, yana da ƙuri'a ɗaya. PRO akwai Kabiru Abbas, yana da ƙuri'a ɗaya. Woman leader akwai Dr. Tahir, yana da ƙuri'a ɗaya. Akwai accountant Isa Musa, shi ya ba ƙuri'a ɗaya. Kabiru, treasurer Kabiru Abbas. Kabiru Abbas ma yana da ƙuri'a biyu kenan ko? Eh? Welfare ya ba wa Dr. Tahir. Kuma Dr. Tahir yana da ƙuri'a biyu kenan, Kabiru Abbas ya yi. Sai auditor Isa Musa, to Isa Musa ma yana da ƙuri'a biyu kenan. Then youth leader Kabiru Abbas yana da ƙuri'a uku kamar yadda yake a rubuce. Sa'in nan Dr. Tahir yana da ƙuri'a uku, sai kuma Isa Musa wanda yake da ƙuri'a biyu. Wannan shi ne result.
Tun na fahimce ka dai, zaɓen nan ya zo ƙarshe. Illa iyaka abin da ya rage mana shine ƙuri'a guda ɗaya. Wannan ƙuri'a kuma ba ta kowa ba ce illa ta ciya. Don haka muna so a bayyana mana ita ko kowa ya ji adadin ƙuri'un da aka samu ga Allah ya ba mu nasara.
Ciyaman, Dr. Tahir ya samu mutum uku ba?
Haka ne.
Yawwa. Yayin nan kuma Kabir Abbas shi ma ya samu mutum uku.
Haka ne.
Sannan kuma Isa Musa ya samu mutum.
Haka ne.
To kaga kenan da Kabiru Abbas da Dr. Tahir an yi kan kan kenan.
Haka ne.
To me abin ne?
Yanzu abin da ya rage, ƙuri'an ciyaman shi zai tantance mana tsakanin Dr. Tahir da kuma shi Abbas. Mu samu wanda ya cancanta a matsayin wanda muke son mu tsayar.
Ciyaman, ina ganin cewar lokaci yana ƙurewa, ga yamma tana karatowa. Ya kamata ce ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Yanzu in ka ce bayan wannan zaman, kana nufin muna da wani zama kenan bayan wannan?
Ni ma dai abin da nake gani, bayan wannan zaɓe ya kamata a sake wani zama. Ko da ba za a jawo ra'ayin kowa ba, a yi masa gamsasshen bayanin da ta ɗan takarar da muka tsayar da cancantar kwalitinsa.
Ina gani kamar wasu ku sun manta ne, bayan mun gama zama akan wannan taron, shi kansa ɗan takarar da ya samu nasara ya ci wannan abu, za mu kira shi tare da ragowar 'yan takarkarinmu domin mu zaunar da su, mu tantance su kafin ita kanta duniya ta san wane ne ginshikin cikakken ɗan takararmu. Ku fahimci wani abu ɗaya. Wato a matsayin mu na shugabanni muna da ƙalubale babba a gabanmu, saboda a koda yaushe al'umma mu suka sa wa ido a matsayin mu ne jagoran da muke ɗauko musu shugabanni suke zaba. Amma yau idan ka duba za ka ga wanne irin poverty ne ke ciki a ƙasar nan tamu. Za ka ga almajirai guda 10 suna tafiya, ƙwaya ɗaya ne mai slippers a cikinsu. Me ya kawo haka? Za ka ga almajirai guda 10 Guda ɗaya ne wanda yake da kayan sau mai kyau wankake. Me kawo haka? Rashin ƙwaƙƙwaran ɗaukar shugabanci na gari don mu kawo gyara, mu kawo shugaban da ya dace. So dole sai mun tsaya mun tsari. Ba za mu ringa bari ko bati yana shigowa cikin ƙasar mu ko ta ina ba.
Yanzu ne ciyaman, don kawo ƙarshen wannan al'amari, kuri'arka wa kake ganin ya cancanta ka jefa a cikin wannan mutane guda uku?
Shi kenan, kawai yanzu na zaɓi Dr. Tahir.
Kana ɗauka gashi na to.
Eh.
Da Allah na tambayan garin su da mani ne hanya. Eh, hanyar.
Eh, kana da sauran tafiya. Kaga wannan hanyar wacce kwana ga ta can?
Eh.
Idan ka je ka sha kwana.
Wacce ta bi hagu.
Ita. To idan ka sha ta ɗan yi tafiya mai zurfi.
Eh.
Sai ka sake tafiya insha Allah za ka.
Allah ya saka da
Ai salamu alaikum.
Wakiliyar Ako ta zo.
Har an kawo zoben?
Wakiliyar saka zobe ya zo, barka. Ana ta dako, ana ta jira, ana ta jiran ki. Ina kai ko ka shiga ko?
Hai ku yi haƙuri, gidan Haladu na tafi karɓo a wartaki.
To ba komai, ai ga zobe an kawo.
Sai an kawo turare, ina turare?
Turare? Ko? Ai ina turare yana ɗaki.
Sai a kawo turare.
Ikon Allah. A'a, abi da ya zo
Wallahi. Sai amarya ta gaji da zama a rana.
Ai dole ke ko.
Yawwa.
Allah
a saka yayi. Ai amarya ta gaji da zama a rana. Ai amarya, ai amarya. Ai amarya. Ai amarya ta yi amarya. Kai amarya, to shi ke. Kai mun ɗauki zobe. Za mu saka a hannun ƴarku daga hannun ɗanmu Yusha'u. Hai kun yadda?
Mun gani mun amince. Za ku saka zoben baiko ga hannun ƴarmu. Mun yadda, mun amince.
To hai kun ji ko? Amarya, ka amince? Mu saka zobe ga hannunka?
Na yarda kuma na amince.
Ai haka ake. Hai kawo hannunki mu gani? Ai wannan hannu ya yi kyau.
Ai ke ma kin sani zoben nan. San ma suke gare shi yanzu kin ga ya faɗi, to yana ina?
Hai ku taya ni a duba.
Ai duk ko cikin zanin ki ko za ki duba koko.
Ai abin da yake hannun ya kawo shi zani. Eh? Ai sai dai a duba.
Ki sauka mana a duba cikin turmi ko yana wurin da.
Ai sai ta tashi ko? Ai sai ta tashi ta sauka sai a duba ƙasa. Ai ɗan sauka mu gani. Ai ku duba yana ciki?
Gashi nan.
Ai wannan ya ba da wahala.
Sannu.
Ai haƙuri zaki, ai ki dawo ki zauna.
Jika, kana can kana kalle kalle wannan wani ko.
Assalamu alaikum.
Lafiya. Lafiya. Don Allah ina tambaya, ina ne gidan Gawo?
Gidan su Bintu wacce ake bikin da. Ya masa. Idan kai gaba hanyar da kake, idan ka miƙe za ka ga wajen wasu bishiyoyi. To idan za ka ajiye motar ka tafi a kafa, kana nan gaba za ka ga gidan babu kowa yana kallon ka nan ne.
Na gode.
Alhaji, ai sai ka ma mu tsoro a ƙauyen nan, ban taɓa ganin an shigo da wannan ba. Wallahi da guduwa zan.
Mun yadda da amincewarmu da yaddanmu daga hannun Yushau za ki saka zoben baiko da hannun Bintu.
Ai wannan abu ya yi daɗi. Ai kun amince?
Mun amince. Mun shaida.
Ai Bintu ta amince?
Na amince, goggo.
Ai mu ga
Ku yi haƙuri, sunana Dr. Tahir, daga birni nake. Bintu ta kasance ta yi aiki a gidana, amma an samu wata 'yar ƙanƙanuwar matsala. Don Allah ku ban izini, ina so zan ganta mai magana ne da ita, don Allah.
Ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa ya hana wannan baikon sai in mun gama shi. Tun safe muke nan gurin ba mu gama ba, har yamma ka ce mu tsaya, a'a.
Ni ma tun safe wallahi tallahi nake yawo akan titi domin in samu in shigo gidan nan. Yan fashi ne suka tare ni a hanya. Mota ta sa na aka ba. Na shiga cikin rudani, ku taimake ni. Ku ga yadda na zo mana.
Don Allah bawan Allah ka yi haƙuri ka bari a gama wannan baikon. Yanzu muna ta ƙoƙari tun safe muna nan wurin muna abin nan. Yanzu ka ce a dakata mun kusa gama kammala. Don Allah ka yi haƙuri ka bari mu kammala.
Ki yi haƙuri ina, ki taimake ni don Allah. Baikon nan kada a yi shi. Don Allah, in dai ke ce mahaifiyarta, to don Allah na so zan yi magana da ki don Allah. Ni na san na yi kuskure, amma ina roƙonku bisa kuskuren da na aikata. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min wannan duk abubuwan da ya faru sharrin shedan ne wallahi. Ku yafe min.
Aka ɗauki amana aka baka. Shi ne wato kashi amanan. Ku da yake baku da kirki. Yanzu idan yaronka ne aka yi mushi haka zaka ji daɗi? Saboda rashin mutunci ka zo za ka yi muni surutu irin naku na mutanen birni.
Ba haka ba ne. Ni ku taimake ni, Ubangiji ma fa da kuka gani muna masa laifi kuma yana yafe mana idan muka nemi afuwarsa. Bintu, ki yafe min, ki taimake ni.
Ni ba ni da wani abin da zan ce akan wannan magana. Ai daman na gaya maka za ka neme ni dole, kuma ga lokacin yayi.
Wallahi kuma na ci ɗan banzan wahala. Matuƙar wahala na sha ta kafin in samu nan.
Amma dai kam ka san ka yi kuskure. Yanzu dole ne ka je gaban mutane a tare mutane ka faɗa musu ga abin da ka aikata. In ya so gaban kowa, kowa ya ji abin da ya same ka, to shikenan ka tsira daga wancan sharrin tsafin mu. Amma in ba ka faɗa ba.
Eh wallahi ni an riga an gaya min tun farko. Kuma an gaya min cewa in har na bari aka yi mata baikon nan mutuwa zai yi.
Ba za ka mutu, amma rabin jikinka hai shi ne zai shanye. Idan har baka yi wannan furushi kai a gaban mutane.
A matsayina na ɗan siyasa, idan na aikata haka, matsayina a siyasa shi kenan ya lalace har abada. To amma in ma ba hakan ba, ni dai ku yafe min, amma ina ganin ko da wane ni zan bayar dan wannan magana ta wuce.
Ba ruwana da wata siyasar ka.
Kin ga, don Allah nawa kuke so in ba ku a daga wannan baikon sai bayan zaɓe?
Ai bawan Allah, kana wasa da rayuwanka. Wannan abin da na faɗa sai ka faɗe shi. In baka faɗa a radu ka ji na rantsai ko? Hai ka samu mutuwan ciki rabi.
Yanzu me kuke so a yi?
Ka nemi afuwa an yi maka, yanzu sai ka je gaban jama'a ka gaya musu.
Gaskiya ni ba zan iya yin wannan ba. Amma ku faɗi ko nawa kuke so. A dakatar da wannan baikon har sai ran 30 ga wata. Domin za a yi zaɓen nan ran 24 ga wata ne. In so bayan zaɓen sai mu zo mu zauna mu ga abin da ya dace sai a yi.
Ni kuma na baka zuwa gobe duk abin da ka ga dama ka yi. Idan kuma ka ƙi, zuwa gobe da ƙarfe 6 na yamma za a samu zoben baikona. Kaga duk abin da ya faru da kai, kai ka janyo wa kanka, dan babu ruwana a ciki. Kana iya tafiya.
Banza aikin wafi. Duk sun wahalar da mutum wahalar. Shi ma ashe aikin ma camfi ne kawai na iska. Wallahi ni na tabbata ba mutuwa zan yi. Ina rasa dalilin ma da yasa tun farko ma na amince da wannan abu. Aikin banza kawai mutanen kawai.
Ko dariyas?
Wallahi na haɗu da wannan yarinya kuma mun yi maganganu da ita sosai. A nan ne ma na fahimci maganganunsu duk camfi ne kawai, aikin banza ne. Dalilin da ya na faɗa haka shine mai asararu ya ce da ni in an yi baikonta zan mutu. Su kuma sun ce rabin jikina ne zai lalace. To wanne zan ɗauka ciki?
Ni fa duk abin da ya shafi asiri wallahi ba san sa nake ba. Dai bi gaskiyar lamarin nan.
Kai matsalar ka kana da tsoro ne.
Ba fa tsoro ba ne. Asiri fa ya ci fiyayyen halitta, ballantana mu karan kaɗa miya.
Kuma magana ka gaskiya ne wannan haka, amma dai gaskiya nasu ƙarya ne.
Shikenan. Bari in baka ka je ka huta dan na san a gaje kake.
Gaskiya in dai ka mun haka ka mun adalci nan na gaji wallahi.
Shikenan.
Amma za ka zo da safen ai.
Insha Allah. Yawwa.
Muna bin kala miji ka bishi ma.
Okay. Sai yayi da safe kenan.
Na ji labari an ce ka je gidan su Bintu, ka je garin da har Bintu take.
What? Yanzu har kin ji labarin wannan magana?
Doctor kenan. Kai ka manta duniyan nan da muke? Ai zancen duniya baya ɓuya. Duk wani abu da kai za ka ga 'yan duniya sun ɗauka suna ta faɗan shi ko ta ina, so zancen duniya baya ɓuya.
Wa ya gaya miki?
Wata makwabciya ta ce a nan fa ta je garin su Bintu taziya, shine ma ta ji a gidan mutuwa ana ta labaran.
Inna lillahi. Wato dai na fahimci cewa yanzu baka da gadon mutum amma kana da gadon maganarsa.
Kuma cewa aka yi a gigice, a fusace, a karkar karkar ɗinka ka je neman Bintu.
Look, mu 'yan siyasa muna shiga ƙauyuka ƙauyuka, lungu lungu, kwararo kwararo don neman al'umma. Abin da yake kai mu kenan.
Doctor, kai kaɗai ka je gurin nan. Ba da 'yan kamfen ɗinku kuka je ba, kai kaɗai ka je.
Wai ke 'yar jarida ce ko kuma a gaban lauya na nake a kotu yake mun wannan tambayoyin ne?
A'a, kana magana da matanka ne. Doctor, kana magana da matanka da take neman ta tsare ka daga dukkanin sharrin mutane.
To na ji kuma na gode. In baki shawara?
Ba ne.
In baki shawara?
Ina jin ka.
To dan Allah ki daina bin jita-jita. Idan kuma za ki ce duk maganar da za a kawo za ki ɗauka, wallahi sati ɗaya ya yi yawa zaman ki a gidan mijinki. Domin sai an faɗa miki abin da zai kashe miki aure.
To, ya haƙuri.
To ki je ki dafa min ruwan tima nan dan shan warware hanci na.
Ina takalmanka da agogonka?
Suna mota. Na ce suna mota. Su kashe mutum aure kawai.
Gaskiya ne dole ya kumsa. Na so in ji ƙarshen wannan labarin wallahi. Allah da dole ya kumsa.
Ai to yanzu yaya za mu da wannan mutumin?
Inna ai mun riga mun gama komai. Ƙarfe 5 za a saka zoben nan.
To, shi kenan. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan buga koko.
Haka ne. Tun haɗuwanmu da bawan Allah nan shi ya zalunce ni, kuma yanzu ya zo ya ce zai juya mu, ai bai isa ba. Wallahi kawai ki rabu da shi.
Amma da sai in shai karki gaggawa koko.
Inna ba gaggawa ba ne, siyasa ce a gaban shi. Ki bar shi kawai ya je ya siyasarsa.
Haka ne, ya sani ni kan ba ruwana. Ai bari in je bayi.
In bai zo ba, ba abin da ya shafe ni, shi zai je ya game da ciwon ɓarin jiki kuma bai isa ya kuka da ni ba.
Akwai matsala fa.
Wace irin matsala kuma? Ai duk wata matsala da kake tunanta ai na riga na gama da ita ai. Na wuce gurin.
Honorable, bayan ka tafi ka ba baya da kura.
Wace irin baya da kura kuma?
To ai jita ya ana ta yada jita-jita dalilin zuwanka wannan ƙauyen. Har ana so ma a faɗi dalilin abin da ya kai ka ummul aba'is akan wannan maganar yarinya, ana so a yi rumors akan wannan abin.
Yo ai abin da nake so ka ɗauka shine wannan mu kalle shi a matsayin yarfe ne na siyasa. Kuma a haka za ta zo maganar, a haka za ta shiririce.
Honorable, ba nan nake ji ba fa. What of idan opposition party suka samu labari kuma suka je suka ɗauko yarinyar suka hira da ita a media, ya kake jin abin zai kasance?
To idan suka yi haka mu sai mu mai da shi a matsayin sharri, kuma hakan sai ya ƙara mana farin jini.
Labarai ni fa abin yana dan ina dan shakkun lamuran fa.
Alhaji Sirajo, ni karan kaina jikina ɗin ƙarfin hali ne ina gaya maka. Ni ma a tsorace nake, amma ina nuna ƙarfin hali, kai ma ka dinga nuna ƙarfin hali don kar a gane mu.
Shikenan. An gama.
Kai, ina da mitin fa a sakatariya ƙarfe 6. Karfe 4. Za ka raka ni? To ka jira ina zuwa.
Alhamdulillah, na farko muna yi wa Honorable Dr. Tahir, wanda ke ɗaya daga cikin aspirant ɗan takararmu ne na wannan jam'iyya tamu, tare da ni da executive na wannan party, muna maka barka da zuwa. Babban dalilin da ya sa muka kira ka taro a cikin wannan gida namu ba komai ba ne illa don mu tambaye ka wasu abubuwa da suke faruwa, wanda waɗannan abubuwan da suke faruwa za su iya taɓa darajarka, za kuma su taɓa darajar ita kanta wannan jam'iyya tamu da tafiyar jam'iyya. Don haka muka ya gama ya zama dole mu kira ka mu zo mu zauna da kai don mu san gaskiya da gaskiyar al'amari. Shin haka ne? Me ke faruwa? Sa'ilin nan executive suna tambayoyin da za su yi maka, so duk wani mutum da za ka iya amsa masa. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka kira ka, Dr. Tahir.
To alhamdulillah, mai girma ciyaman, mai girma sakatare, woman leader da sauran bayan Allah da muka halarci a nan, ina mana fatan alkhairi baki ɗaya. Wannan taro da muka fara shi cikin nasara, Allah ya sa mu kare shi cikin nasara. A babban al'amari da nake so in jawo hankalin ma'ana shine mun sani ko mun kwana da sanin cewa ita jam'iyya mai albarka irin tamu, dole ne a kwana a tashi sai mun samu yarfe irin na 'yan adawa, musamman yadda aka ga tafiyar mu ta ɗauko cin nasara da yardar Allah. Wannan ba sabon abu ba ne. Sannan idan an ce za a yi zargin mu ko za a jefe mu da baƙaƙen maganganu ko abin da muka yi ko abin da ba mu yi ba, ina ganin kamar ba abu ne da za mu tsaya muna daga hankalin mu a kai ba. Wannan abu ne wanda ya ma kamata mu sa a ranmu za mu ci fiye da haka.
To amma me za ka ce game da zargi da ake na kane wata yarinya 'yar ƙauyen Sulemani wadda ta yi aiki a gidanka?
To, alhamdulillah, tabbas akwai wata yarinya da ta yi aiki a gidana, baƙauya ce, 'yar garin Sudamani ce. Ta yi aiki a gidana shekaru 2 da wasu watanni da suka wuce. Kuma na je har garinsu ba don wani abu sai don mata alkhairi sakamakon kyautatawa irin namu na 'yan siyasa. Kuma na tabbata ko ban je gidansu ba, na je siyasa ta kai ni garinsu, za a iya cewa na je gurin ta ne. Mece ce alaƙa ta da ita? Wannan yarfe ne kawai irin na 'yan siyasa. So ake a ɓata mu, a ɓata tafiyar mu, a raba kawunan mu. Ya kamata mu fahimci wannan. Kuma abin da nake so ku fahimta shi ne dukkan mutumin da ya sa nasara a gabansa fa sai ya samu mahasada. Kuma mahasadan nan ba mu ma fara ganin su ba ciya ba.
Ma kuma ka san zai iya haifar mana da babban matsala a cikin wannan tafiya. Irin waɗannan maganganu ba a buƙatan jin su. Hidima ne na siyasa, muna da magoya baya, kuma sannan a ce irin waɗannan ƙananan maganganun sun fara fitowa.
To, don ganin cewar mun kauce wannan zarge-zarge da kuma wannan yaɗa jita-jita, wace hanya kake ganin za mu bi don kauce wannan matsala?
To, ina son in sanar da jam'iyya da ciyaman ɗin jam'iyya da duk magoya bayan jam'iyya. Wannan alhaki ne da ya ratayu a wuyan kowane ɗaya daga cikinmu. A ku kare ɗan takararku, shi ma ɗan takara ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya kare kansa daga sharrin 'yan adawa.
Haka ne, domin mun yi zaɓe na farko wanda a ƙuri'un da aka kaɗa kai ne kowa ƙuri'u masu yawa. To amma duk da haka ba wai yana nuna cewa ka gama ba ne, don akwai abubuwan da muke so mu tabbatar da shi a kanka kafin kuma mu zartar da abin da ya kamata na gaba.
To, insha Allah kamar yadda na ci nasara a zaɓen fidda gwani, haka nake fatan samun nasara a zaɓe na gaba. Ina son sanar da ku cewa ni fa nasara a jini na take. A kowane lokaci ina tare da ita, sannan kuma kowane daga cikin ku nawa ne, babu wariya tsakanina da ku.
To ai Dr. Tahir, haka kowa yake faɗa idan ya zo nan wurin. Amma muna fata kai ne na farkon da za ka tabbatar da maganar da ka faɗa mana a nan gurin zuwa gaba.
Insha Allah ba zan zama butul ba. Insha Allah ba zan zama butul ba. Kamar yadda kuka kasance tsani ne ku na wajen samun nasara ta. Haka zalika in Allah da dukkan abin da ya taso ni zan wuce gaba a matsayina na shugaba zaɓaɓɓe in ga na kyautata wa kowane daga cikin ku da kuma al'umma da suka kaɗa ƙuri'a.
To alhamdulillah, kamar yadda dai muka gamsu, kowa ya gamsu, Dr. Tahir shi ne cikakken ɗan takararmu wanda ya ci ainihin wannan primary election da aka yi, kuma shi ne ya cancanta da mu mara baya 100% domin ya kai wannan jam'iyyar tamu ga inda muke buƙata. Saboda haka a yau za mu ba shi takarda inda zai sa mana hannu a matsayinsa na cikakken ɗan takararmu na wannan fata, kuma wanda muke sa rai in Allah ya yarda shi zai kawo mana kujera a wannan jiha tamu.
Alhamdulillah. Dr. Tahir, akwai matsala ne? Akwai matsala ne?
Ba
Menene?
wani ba abin da ba abin da za su yi ba ne.
Abin da za a yi. Kabiru a mutum da na ga wannan ya samu